So, assalamu alaikum, barkanmu da kuma dawowa. Yanzu za mu saita appoint namu, kuma in ba ku manta ba, dai muna so mu saita shi, dole za mu yi amfani ne da process. So za mu je mu creating ma appoint controller namu process a nan. So za mu creating process mai suna appoint. So nan zan zo in sa appoint.php. Yes, zan kwashe abun doctor, zan zuba shi a nan. So nan ba wani abu ba ne din na kwashe na doctor. So na zuba. Da fari zan zo in fara canja wannan table name ɗin ya koma appointment. So table name ya koma appointment. Amma kafin nan mu fara dubawa mu ga ya ne wannan abun namu yake. Ya ne wannan, me zan ce mai a table namu? Ok, appointment ne. Sai mu kwashe shi, sai mu koma cikin table namu, kai cikin nan sai mu zuba shi. So if add ne dama muke so mu yi, so ba image, na sharewa. Username ma babu shi. Menene da menene a wajen? Abubuwan da suke wajen abubuwa ne ga su nan, zan duba su. Kamata in ga data types nasu a nan ma kafin mu kai ga sakawa. So which is wannan time, status. So status ɗin nan za mu yi amfani, za mu canja shi. Ku ba sai kun canja naku ba, already zai canja muku. Zan yi amfani da int kawai, ni zan dinga defining nashi. So as 2 kawai, ko kuma bari mu bar shi dai a yanda yake, hakan dai zai fi. Schedule, completed, cancel. Ba zan bar shi dai a haka kawai. Patient ID, doctor ID, date, abubuwa guda biyar ne kawai muke da su. So ba zan wannan nasu. So which is wannan patient ID. So wannan kenan. Sai doctor ID shi ma a nan, sai date a nan, sai time shi ma a nan, sai not, sai mu sa not. So yanzu abin dubawa shine sun yi daidai da sunan abunmu da yake nan, patient ID, doctor ID, appointment date ne, kun gani? Shi yasa sai ana yi ana dubawa, in ba haka ba. So wannan appointment date ne, shi kuma wannan appointment time. So shauran nan sai status ko status, wannan nan sa shi a matsayin schedule ne, a matsayin schedule. So status namu wannan zan sa shi a matsayin schedule. So wayannan dai duka ba mu buƙatar su, a ɗan deleting nasu. Abu na gaba, in ba a manta ba, so za mu je mu creating mai model. So ga wajen model namu, under admin model, ga doctor model, so ga nurse model, ga patient model. So nurse model zai fi daɗin, zai fi saurin modifying. So zan koma da shi appointment model ɗina kenan. Kuma da shi appointment, nan zo in canza sunan ya koma appointment. Nan ma zai koma appointments. So which is za mu saka, zan ce if empty Patient ID or empty doctor ID. So zan ce ya ce all fields are required, all fields are required, yes. So idan ya kasance if table, this table where username, yes, no, ba zan cancel na wannan, ba mu buƙatan shi. Wani image name shi ma da wani sumburkutunsu kai duka dai wannan dai zan cancel nasu daga nan, ko dai ba zan bar try na ya kamata a cancel nasu duka ne daga nan, sai in yi sabon ɗori. So a nan yanzu zan yi sabo, zan fara in zo in ce wannan ya kamata M ne ma, ko kuma dai ba zan bar shi a message ɗin. Zan zo in ce try, sai mu ce db insert data, shikenan. Sai s, which is our status, is equals to 1, our message is equals to patient successfully appointed. Wannan kenan. Sai in zo in catching error, PDO exception E. So ce so wannan kenan. I think mun gama da wannan kenan, mun gama da gefen add, wannan gefen add kenan, alhamdulillah. So mun gama da shi. So I think yanzu za mu je mu canja, akwai abin da za mu canja a nan. Ina appointment view, da appointment view namu nan. So za mu je mu canja process nashi, in ba a manta ba ga nan process nashi nan. All appointment process nashi yana doctor ne, it's supposed to be appointment ne, ko a appoint kawai mu bar shi a appoint ɗin haka na sa shi a nan a appoint. So zan zo zan wannan guri dai, a zan zo zan wannan abun nashi. So shi nashi wannan abun daban ne, wannan abun daban ne, show all, show active, show deactive. So za mu zo mu saita su based on yadda yake. So na farko dai bari mu je appoint ɗin tukunna. Mun saita action, bari mu fara saita list. So filter data, if is filter data show active, it means show completed, it means show scheduled kenan. So show schedule, wanda aka scheduling nasu su ne active. Filter data show deactive, deactive it means show, it means a nan kenan zai kasance show cancel. Oh yes, show cancelled. So akwai kuma completed. So shi dai ba mu san yadda za mu yi da shi ba. I think shi ba sai mun saka shi ba kawai, ba sai mun saka shi ba. Nan za mu sa PID. So ko mu ce patient ID, patient ID, a yi search da patient ID, a kuma yin search da doctor ID. Shikenan, iya abin da za muka ba da dama za a yi search da su kenan. So wannan sumbulkutu ne kawai, so no need for them. Yanzu za mu zo mu nan image, za mu ɗauki image ne na Na shi wannan kenan. Nan ya kamata mu sa, za mu sa ya dinga ba da patient ID ne kawai, patient ID kawai, ba patient name ba. So patient ID a nan, nan kuma patient name, nan kuma doctor's name kawai, shikenan. Sai status, sai action, sai date da aka saka. Oh, sai za mu ƙara guda ɗaya, which is appointment date and time. Yanzu abin da shine za mu saka shi a ƙarshen nan. So yanzu abin da zai faru, ba za mu fara daga wajen action ko? No, ba za mu fara da wajen image tukunna. So akwai, muna so mu samu image ɗin wannan, kamar na bari mun creating wani function, wani general function ai. Ina wajen general, ina admin namu, model namu general? Ba mu creating komai a general ba. Eh, to ya kamata mu creating wani abu a nan general. So saboda mun zo gun da za mu fara amfani da shi sosai, zan yi namespace app app, shikenan ai, namespace app general kawai. So da a ce, so namespace app general, zan creating class general. So public function get raw data. So za mu wannan mu ce ya ba mu mu getting raw na data. Za mu fara bashin ce table name, column name, condition, input. So bari mu kira global abun nan namu, global variable namu na db, ce row equals to db table, this table where column is equals to input test. So return row column. Nan condition ya kamata mu saka, ba column ba, nan condition ne. So mun gama da wannan. Yanzu za mu je init namu, init inda muka defining wannan, haka za mu zo mu defining nashi. Za mu ce a variable nashi shine zan bashi all, gan shi all variable nashi kenan, all. So all new general. So ba mu kira wannan abun nashi a nan ba ko? Zai sake nuna mana. Bari zo in ce use app. So a non class general, yaya haka kuma? Bari zo in sa, yawwa. App general. So haka ya kamata in use app general. Yanzu yana ganin shi all ka encapsulator. Yanzu za mu zo mu wajen Ina process namu na wannan ba patient ba, na appointment. So zan shashshare waƴannan. Appoint ga shi nan, shine process namu. So wajen image ɗin nan, mu samu image ɗin nan, yanzu zan copy wannan. So na copy wannan, so zan share shi, sai in zo in ce all, sai in ce get row data. So wani ta ina nake so ya bani a patient, a wani column nake so in ga samu image by ID, condition namu by ID, sai in sa nan, sai in zo sai nan, sai in sa patient ID. So haka zan ta yi musu. Yanzu zan kwashe shi a nan. So wajen username ɗin nan, mun ce za mu saka doctor wannan abun ne ko? A kai wannan na patient ko? Wanda za mu zo mu sa first name. So sai mu ƙara concatenating, mu ba da gap, sai mu ƙara sakawa. Nan sai mu zo mu saka, a'a, nan ba ga inda za mu zo mu sa first name nan fa a nan. Nan still za mu bar shi a patient ID ne. So nan patient ID ne, nan ne za mu zo mu saka last name again. So wannan kenan. Sauran doctor shi ma haka za mu zo yadda muka yi a wajen nan, haka za mu zo mu yi a gefen doctor. So gefen doctor, patient, nan ne za mu zo muna canjawa yana komawa doctors. Sai shi ma nan muna canja shi yana komawa doctor ID. Doctor ID, patients, doctors. So wannan kenan. Sai wajen date and time, shi ma ba zan duba shi mu gani. Date and time. So date wannan yana format na date ne, ga time yana format na time. Nan ba wani abun ba ma kai wahala ba ne. So haka kawai za mu yi. Wannan kawai za mu zo yes, sai mu ce appointment date, shikenan. Sai mu concatenating nashi. Amma kar mu manta mu dinga ba da gap in muka concatenating. So sai mu kira time namu kawai direct kawai, which is row appointment time. So I think we are all set here. So abin da ya rage mana shine a nan. So wayannan yanzu for now zan cire su gaba ɗaya tukunna. Wayannan for now zan cire su duka. Za mu zo mu saita su a bidiyo na gaba. Bidiyo na gaba za mu saita su. Yanzu ina so ne mu ga mun submitting, mun kuma fitar status namu. So za mu ce if status is equals to schedule, schedule. So wannan is action. So mu
Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
So za mu sa is if is equals to, if status is equals to schedule, btn warning. No, wannan ba status ba ne, wannan action ne. Zan bar action ɗin nan tukunna, ba yanzu ba. Ina neman status ne tukunna. Yawwa, ga shi nan. If is equals to schedule, so za mu ce nan bg warning, warning, sai mu ce schedule. So else, ga else ya bamu, sai mu ƙara cewa if else if status is equals to completed, ko an kwashe wannan. So haka, else kuma again, else status is equals to cancel, which is shi ne zan zo in sa a nan, in sa cancel. A nan kuma zan zo in sa success. So wannan kenan. Wannan action ɗin, a action za mu cire shi saboda wani mutum bai sai determining status nan ba, iyaka wannan ne kaɗai. Dole sai an ga mutum kafin a determining nashi, amma ba wai wani kawai ya zo ya determining ba. Za ka mun cire action. So na cire action ɗin gaba ɗaya nan kenan. So yanzu idan muka dawo nan, abin da za mu saka a nan na farko shine PID image, shine a nan kuma patient, wannan kuma doctor. Yanzu bari mu zo mu buɗe mu gani idan abin mu yayi yadda muke so ko kuma akwai error. So kun ga gashi mun amma yanzu mun gwada adding patient mu gani. Ga patient mu ba shi wannan Husaina Aliyu, date mu ce maybe 12, time mu ce 10, 10 by 11 minutes ko 17 minutes, ya yi haka, note blah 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 blah. So appoint, so za mu appointing nashi kenan, ko in ce za mu appointing na wannan ɗin taɓa. So yana ba mu internal error, which is a nan ne za mu ga abin da yake sakawa ɗin. So undefined variable image in controller. A nan testing da yake bamu, zan zo in zuba testing a nan in kalle shi da kyau. Process appoint online 23. So akwai wani variable image yana fitowa main process. Ba zan je in yi maganin variable ɗin tukunna. So appoint line 23, 23 ga shi nan. So ba mu da image, na zo ina tura image, da haka zan cire image. Kuma wannan shi zan je in gyara shi ya kasance baya ɗaukan image a nan. So wannan doctor ne ai. So ban kira na appointment ba, ina kiran da doctor ne. So kun gani ne kuskure a nan, ya kamata in zo in seta in ce appointment, in ƙara zuwa nan in seta in ce appointment. So yanzu sai in duba na appointment ɗin, gashi nan. So sai in cire image a wajen, bayya da amfani. So kun ga Ta haka gashi abinmu ya yi. So I think wannan shi kenan. Duk wani abu da za mu yi a nan gaba, na ga yana ganin wani error a nan ƙasa. So sai ma a sa mai appointment, shi kenan. So ba zan je add, ba zan ƙara dagwalgwale a nan, ba zan kuma adding mu gani. So kun ga yana ce all fields are required, ma'ana baya ganin wani a cikin waɗannan guda biyun, baya ganin shi. So tunda har yana ce all fields are required, akwai wasu fields da baya gani. Patient select, ok, ya kamata ya kasance patient ID ne ai. Doctor select shi ma ya kamata ya kasance doctor ID ne. So ni ne na buga aiki, bari in sake refreshing. So bari in sa, so wannan Husaina on 6, kawai dai na yadda normal time ɗin. So you have syntax error at line 1. So wannan error ɗin ba zan solve nashi mu ga. Appointment date, wannan daga yanayin tsarin yadda muka tsara ƙarfen date and time ɗin ne. Yadda date and time zai shiga shine muka samu wannan error ɗin. So amma abin da zai faru yanzu, let's, ina zuwa. So ni ne ban sa table a nan ba. So ban define nashi a wani table zai aje wannan abun ba. Ya kamata in zo in sa table, sai in ce is table. So ya yi haka kenan. Sai in ja insert ɗina, which is ya yi haka, sai in dawo wajen appoint ɗina in gyara wannan da na wannan abun nashi. But so ya yi haka kenan. So bari mu zo mu zan yi haka mu gani. Kuma gashi yayi, yana ba mu data table error, which is za mu je mu gyara shi anjima. Gashi patient successfully appointed. So schedule, wajen date ɗin nan ne yake ba mu error. So zan cire action ɗin nan, ban cire action ba na bar shi, dole ya ba mu error. Bari in je in cire action ɗin a wajen view na data table namu. Kamata mu cire action ɗin ai tunda mun cire shi, da mun ce shi abu ne wanda ba mu so ma a taɓa shi, ba mu so in an submitting kawai an submitting ne. So gashi nan the schedule. So patient ID, doctor. So patient ID baya ba mu patient ID. Ok, PID ne kamata ya ba mu, ko na je ina sa ya ba mu patient ID, which is bari mu gwada a nan haka. Wannan malamar. So on 19 date, sai mu yi, kun ga success. Sai ne na ba mu ID ne, bari in je in gyara shi a nan. Ina appoint process ɗin gashi nan. So wannan ya kamata a ce yana ba mu patient PID ne. Yanzu zan yi amfani da wannan patient in ce PID by patient ID, yes, me kenan. So kun ga gashi yanzu yana ba mu PID number namu. So ga name, patient name, doctor, schedule on appointment date, gashi nan date Thursday 9 2024, ga time ɗin Time ɗin da zai yi wannan abun nashi kenan. So wannan kenan a gefen adding. So kun san na ce muku wannan ba za mu yi wani gefen delete ba. So ko activate ko wannan duka ba za mu mai ba. So amma eh, za mu zo mu mai, a'a, ba za mu yi ba, za mu cire wannan show ɗin nan kaɗai za mu bari. Don haka ma ba zan je in cire shi. Wajen view, appointment view, gashi nan. Yawwa, so ga button na action ɗin nan. So ga group nasu, ce show all ya nuna ba za mu duka, show schedule, show completed, yes. Za mu ƙara ɗaya, which is show cancel, show cancel. Nan zan zo in sa, za mu je mu taɓa shi kenan a can, show cancel. So yanzu a schedule zai ba mu schedule, completed ba mu da completed, cancel ma ba mu da shi. So cancel, okay, double L ne. Yanzu bari zo ne in ɗauki wannan, shi ma zan je in mai nashi a wajen nan. So wannan mai nan namu kenan, ba ku manta ba. A wannan abun namu show JS namu, shi ma ina so in saita ya dinga ba da show cancel ne. So showing by text cancel. So yanzu za mu koma a point ɗin again wajen listing. Na wajen listing ɗin gashi nan, sai yanzu in ƙara in ce else if input filter data, if input filter data is equals to show cancel. So okay, ai show cancel ma ka ce. So wannan zan sa completed, nan kuma cancel, shikenan. So mun gama saita wannan kenan, mun gama saita gefen appointment. Ba wani abun da za mu sake a gefen appointment bayan wannan, mun gama saita shi. Iya abin da za mu saita kenan for admin. So I think in ma da wani abu za mu saka mai wannan ne ya dinga ba mu view na modal, mu saka mai modal mu dinga ganin note ɗin nan, mu dinga ganin note tunda admin ne. So shine kawai za mu iya saka mai, which is kuma akwai modal again, akwai modal ko. Bari zuwa appointment view page, muna da modal namu. Wannan edit modal ne. So I think ba zan amfani da, ba zan sa, ba zan mai da shi view modal. So abu kawai zan zo in canja a nan, nan zan mai da shi 12 ne, sai in ce not zan ce p not id, shikenan. Nan duk share su zan yi.
So babu ma wani submit ko wani abu makamancin shi, iya close kawai ma yayi. Babu wani submit ɗaya. Wayannan duk a shashshare su, a cire ma form ɗin gaba ɗaya, ba mu buƙatar form. So wannan kenan. A view model zan zo nan, bari in duba ko akwai. So ashe ga view model a nan, yes. Abu ɗaya ne zan canja. Okay, if is view, yes. Zan zo in ce a nan view ID. So view dot data dot not. Iya abin kenan da zan yi. Yanzu ina wannan za mu ga, zan koma appoint, which is my process. So a nan data sun da suke ƙarƙashin, zan creating wani in ce mai, zan ce view is equals to button with class btn btn ko kuma yes btn success, sai data not. So not and what again? Shikenan, sai in kulle in ce view kawai, button. A nan za mu zo mu sa view, view, yes. So sai in ɗauki view ɗina in zo in saka shi a nan wajen ƙasa gefen status ɗin nan. In ƙara zuwa ni appointment page ɗina wajen category ɗin da wajen table heading in sa view. So zan yi refresh. So ga shi. So ga nake samun undefined, term undefined. Akwai wani view ne bayan wannan view ɗin da nake amfani da shi ko ya ne ne? Yana bani thumb ne ai. Zan duba wannan. Okay, na gane abin da yake nufi. So bari in zo nan ce if mene, if process is equals to appoint. So appoint ina abuna ai, bari mu ga. Zan kuma dawowa in ga ko yanzu bai yi, amma kuma baya buɗe mana modal namu. So abubuwa dai ga su nan. Yanzu ba ruwanmu da wannan saboda is equals to appoint.
View ID ba zan gwada cewa console log mu gani. Haka ne kaɗai zan gane idan wannan abu na yi ko bai ya yi. So baya yi. Zan gani ko yana zuwa da text ɗin. So gashi yana zuwa da note ɗin a nan, data note. Okay. View. Okay. Wannan zan cire wannan abun. Ni ne na yi shirme ashe. So mu ga. Gashi ina fitar da shi abun shayi. So ban san me yasa ya kamata a ce yana buɗe modal ɗin nan. In ya buɗe modal namu, view modal namu ya buɗe shi. Okay. Ban ba wa modal ɗin wannan ID ɗin ba shi, ba zan je in ba shi. Na ba shi capital letter M ne ai. Kun gani? Ya kamata ya kasance small letter M ne. Tuntuni sai a wannan abun muke ta yi. Small letter M shi kuma a nan. So za mu ga. Zan kuma refresh. Gashi kun ga yanzu gashi yana yi, yana ba mu note ɗin, amma kuma baya ba mu abun da ke under note ɗin. Yana dai buɗe mana wannan ne. So notes kawai yake ba mu, ya kamata ya ba mu rubutun da ke ciki. Wannan kuma muna so bari in je in ƙara duba appointment page ɗin. Note ID ne muka saka kuma again kai abubuwa da yawa dai muna ta ina ta barakita a ciki. So nan na zo na sa view ID. Hali mu mun sa note ID ne. So yanzu gashi yana yi, yana ba mu note ɗin. Shi yana yi. So wannan kenan mun gama da gefen appointment, sai nan gaba za mu managing gefen medical record insha Allah. So sai mun haɗu da ku.